إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau Talata 13 ga watan 6 shekara 1417 a 18 bayan hijira, wanda ya daidai da 14 ga watan 10 shekara ta 1997 miladiya. Za mu ɗora a kai da muka tsaya dangane da kitabun sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam da muka faro makon da ya gabata. Wannan shine darasi na biyu. Za mu tashi kan sababu ta'alifil kitab. Sababu ta'alifil kitab, wato sababin da ya sa mawallafin ya wallafa littafinsa. Akwai manufofi da suke sa mutum ya yi wallafa. Daga cikin manufofin wallafa, in ba dai ya kasance mawallafi zai yi rubutu kan wani abin da wani bai taɓa riga shi ba. Wannan manufa ta farko kenan. Wani lokaci mawallafi yakan yi wallafa don saboda sharhin abin da wani ya riga shi rubutawa, sai ya yi shi a taƙaice, shi kuma sai so ya ƙara wa wannan littafi sharhi. Wani lokaci mawallafi yakan yi wallafa dangane da taƙaice abin da wani ya faɗaɗa. Wani ya tashi yin wallafa kan wata matsala, ya yi juzi'i 5, 6, 7 ko 10, kai kuma sai ka so ka taƙaice shi ka mayar da shi juzi'i 1 ko 2 don sauƙaƙewa ga mai karatu, da dai sauran manufofi da aka sani. To nan malam zai bayyana mana sababin wallafar littafinsa. Yace walamma kuntu lam aqif ala kitabin jami'in fi hadha al-mawdu' faqad ra'aytu min al-wajib alayya an ada'a li ikhwani al-muslimin mimman hammuhum al-iktida'u fi ibadatihim بهدي نبيهم صلى الله عليه وسلم كتابا مستوعبا ما أمكن لجمع ما يتعلق بصفة صلاة النبي صلى الله عليه وسلم من التكبير إلى التسليم. ما ليس ولما كنت لم أكب على كتاب جامع في هذا الموضوع، يا عندنا كسنتي ني دي أياكة سنينا بن سامون التافي با جامع جممه في هذا الموضوع، أو أن موضوعي a wannan topic, a wannan matashiyar magana, ban taɓa ganin wani littafi ba da ya shafi sallah tun daga farkonta har ƙarshenta, wanda ya game kowane saƙo na sallah. Albani sai iyakacin bincikensa bai ga wannan ba. Yayin da haka ta faru, faqad ra'aytu min alwajibi alayya, sai na ga ce ya zama wajibi a kaina an aba li ikhwani almuslimin, in sanya wa ƴan uwana musulmi mimman hammuhum al-iktida'u fi ibadatihim bi hadi nabiyihim sallallahu alaihi wasallam, musamman daga cikin waɗanda hammuhum babban abin da ya dame su al-iktida'u, yin koyi fi ibadatihim cikin ibadarsu bi hadi nabiyihim, dangane da shiriyar annabinsu sallallahu alaihi wasallam. Sai na ga ya dace in sanya musu kitaban, in sanya musu wani littafi kadaitacce mustau'iban, wanda zai game kowane ɓangare daga cikin sallah, tun daga lokacin da ka fuskanci alƙibla ka ce Allahu akbar, me za ka yi a cikin sallar har ya zuwa lokacin da za ka ce assalamu alaikum. Albani ce shi dai bai ga littafin da ya game wannan ba. Kowane littafi ko ya magana a wani ɓangare bai yi magana a wani ɓangare ba, ya yi magana a wani sashi bai yi magana a wani sashi ba. Amma ka samu ɗaya ɗayan littafi wanda shi kaɗai zai ɗauko sallah tun daga farkonta ya kai har gacci, babu a iyakacin bincikensa. Sai dai ka samu waɗansu hadisai, wannan malami ya yi babi kan ɓangare kaza, wannan malami ya yi babi kan ɓangare kaza. Idan kana so ka haɗa sallah daga farkonta zuwa ƙarshenta, wannan zai wajabta maka komawa zuwa ga adadin littattafai masu yawa, 10, 20, 30, wanda ba kowa ne zai iya samun wannan damar ba. Amma a tattara ma komai na sallah a littafi ɗaya daga farko har ƙarshe, ya ce bai ga wannan ba. Dan haka wannan shine manufarsa na wallafa littafin. Wannan ɗaya ne daga cikin damar makasudin mawallafi, ka yi wani abin da ba wanda ya riga ka akai, ko kuma wani ya riga ka a wani nahiya daban littafinsa bai zo nan ba, kai kuma nan mutanen ka ga suna da buƙatar wannan ɓangaren.
Ba a san a wallafa ya zanto gasa ne, wani yayi kaza ne ma sai na yi kaza. Ka duba babin da ba wanda ya fara yi, ko kuma wani yayi amma jarinsa na ilimi baya da yawa, a maimakon yayi gyara ma sai ya ƙara damul al'amura, to sai kai ka zo ka yi dan saboda gujewa waccan barna. Duk wannan ya dace, amma maimai irin na gasa ba a san shi. Da haka sai na so in sanya musu kitaban mustau'iban, littafi wanda zai game kowane ɓangare na sallah. Ma amkana, zan tattara abin da ya samu li jami'i ma ya ta'allaqu bi sifati salatin nabi sallallahu alaihi wasallam, dangane da dukkan wani abin da yake da alaka da sifar sallar annabi sallallahu alaihi wasallam, min at-takbiri ila taslim, tun daga kabbara har ya zuwa ga sallama. بحيث يسهل على من وقف عليه من المحبين للنبي صلى الله عليه وسلم حبا صادقا القيام بتحقيق أمره, ta yarda zai sauƙaƙe wa dukkan wanda ya same shi shi wannan littafin, min almuhibbin, daga cikin masu ƙauna lin nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda suke ƙaunar annabi, hubban sadikan, ƙauna ta gaske, wannan littafi zai sauƙaƙe masa alqiyama bi tahqiqi amrihi, ya tsaya tsayin daka ya ga ya tabbatar da umarnin annabi fil hadith al mutaqaddim, a hadisin da ya riga ya gabata, a inda yake sallu kama ra'aytumuni usalli, tunda annabi ce ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yi. To ba duka duniya ku ce ko ta samu ganin annabi ba, ko da a zamanin nasa. To ballantana adadin waɗanda za su zo baya. Yanzu adadin wanda suka ga annabi cikin wanda suka yi imani da shi da waɗanda ba su gan shi ba, su suka fi yawa? To amma duk da haka ya ce sallu kamar ra'aytumuni. To wannan umarnin ya shafi wanda suka gan shi kadai ko har mu da ba mu gan shi ba? Su da suka samu daman ganin shi sun dace da su gan shi, gashi a ruku'i, gashi a sujada, gashi a komai kamar yadda yayi. Mu da ba mu samu daman ganin shi ba, su sun ruwaito mana cewa ga yadda sai ga yayi. Ba mu da wani madubi da za mu hararo sallar annabi mu tsinkayo ta sai ta hanyar me? Riwayar su, sai ta hanyar riwayar. Wannan kaɗai ya isa sahabbai abin alfahari. Ya zanto duk wani wanda zai koyi da annabi sai dai ta hanyar su ya ji. In ko ya ce ba ruwan shi da su, to ya rushe hanya, ya rushe alaka, ba wata hanya tsakanin shi da annabi. Gulbi ya zo ba jirgin ruwan ƙetarewa kenan. Ina fatan kun fahimta da kyau. ولهذا فإني شمرت عن سائد الجد وتتبعت الأحاديث المتعلقة بما إليه قصدت من مختلف كتب الحديث. مالتي ولهذا دون هكا فإني شمرت عن ساعد الجد، na zage dantse. Sukan ce an wato shammartu an sa'idil jiddi suna nufin zage dantse wajen abu. Wa tatabba'tu al ahaditha, na bibici dukkan hadisai al muta'alliqata bima ilaihi kasattu, waɗanda suke da alaka da abin da na yi nufi, shine tattara sallar annabi daga kabbara zuwa sallama, min mukhtalifi kutubil hadith, daga littattafan hadisi daban-daban mabambanta juna, Bukhari, Muslim ne, ashabu siha ne, ashabu sunan ne, al-ma'ajim ne, al-ajza ne, mabambanta littattafai na je na tattaro. Fa kana min zalika hadha kitab, saboda wancan yunkuri sai ga wannan littafi, sai wannan littafi ya tabbata, allazi baina yadayka, wanda yake a hannunka yanzu kake karantawa kyauta. Wa qad ishtaratu ala nafsi, malai na sharɗanta wa kaina alla urida fihi min al ahadith an-nabawiyyah illa ma sabata sanadu, ba zan koro wani abu na hadisin annabi sai wanda sanadin sa ya tabbata ba da'ifi. Hasba ma taktabihi qawaidul hadith shari wa usuluhu, gwargwadon yadda ka'idojin ilimin hadisi suka tabbatar, gwargwadon yadda ka'idoji na ilimin usulul hadisi suka tabbatar. In na ce hadisi sahihi ba dan son rai ba, zan gina ne kan ka'idojin da malamai suka zuba na mustalahul hadis, kan ka'idojin da malamai suka zuba na naqad, wato bin diddigin hadisi dan a tabbatar da inganci ko rashin ingancinsa. An gane ku? Wa darabtu safhan an kulli ma tafarrada bihi majhulun aw da'if. Nayi wurgi da dukkan wani hadisi wanda aka samu majhuli ne ya kaɗaita wajen rawaito shi. Kakan ce mutum majhuli in ya zanto babu wani mutum da akwai majhulul aini, akwai kuma majhulul hali.
An gane ko? Majhulul hali a samu mutum biyu sun ruwaito amma ba a ce wato ainihin abin nan ba ne ba inganta shi ba, kawai sun yi ruwaya a wurin shi amma ba su yi magana kan cewa wannan malamin amintacce ne, adali ne, suka ne, kaza, ba su yi magana. Majhulul aini ba wanda ya ruwaito kila sai mutum ɗaya daga wajen sa. Wannan a taƙaice dai ba zan kawo ba wani hadisi wanda majhuli ya kaɗaita wajen ruwaito shi, dan irin wannan hadisin da'ifi ne. An gane ko? Au da'if, ko kuma rawin da an san shi amma ba wai an san shi ba ne ba kan cewa suka ne, an san shi ne cewa shi da'ifi ne. To duk hadisin da wani da'ifi ya kaɗaita wajen ruwaito shi ko majhuli ya kaɗaita wajen ruwaito shi, ni ba zan kawo wannan hadisin ba a cikin littafi na. Sharadi na farko da ya ɗora kansa kenan. Sawa'un kana fil hay'at, wannan hadisi shin ya zo ne yana bayani dangane da al hay'at, kamannin yadda sallah take, aw al azkar, ko yana bayanin waɗansu zikirai a cikin sallah kamar zikirin ruku'i ko zikirin sujada ko dagowa daga ruku'i ko dagowa daga sujada ko du'aul istiftahi, duk wani abu dai da hadisin zai tabbatar hay'a ne ko ya shafi zikiri ne, awul fada'il, ko yana magana dangane da falalan sallah, falalan jam'i, falalan menene. Akwai wanda suke ta kawo hadisai na falala, kamar hadisan da suke magana akan falalan sallah da rawani, wanda ya sallah da rawani yana da lada 70 akan wanda ya ba rawani. Kaga wannan hadisan ƙarya ne, irin wannan babu yanda za a yi Albani ya kawo maka su. Li'annani a'taqidu anna fi ma sabata min al-hadisi bunyatan an ad-da'if minhu, dan ni ina mai kudurin cewa cikin abin da ya tabbata na hadisi akwai wadatuwa, ba sai mun je mun nemo da'ifi ba minhu cikin hadisi. Duk abin da kake buƙata ka sani na ibadarka, sahihan hadisai sun wadatar da kai, ba sai ka je ka kalato da'ifan hadisai ba marasa asali, wanda ba su da ragama ba su da linzami. Li'annahu la yufidu bila khilaf illa dhanna, dan shi hadisi da'ifi bila khilafin ko saɓani babu, la yufidu baya fa'idantar da komai illa dhanna sai zato. Wa dhannul marjuh, zaton ma da yake fa'idantarwa irin zato ne mara rinjaye. Wa huwa kama qala ta'ala, shi ko zato mara rinjaye kamar yadda Allah ya ce ne, la yughni min al-haqqi shay'a, inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a, zato baya wadatar da komai. Zato iri biyu ne, akwai az-zannu rajih, akwai az-zannu al-marjuh. Az-zannu rajih zato mai rinjaye, irin wannan zaton ana aiki da shi a shari'a. Akwai az-zannul marjuh, zato wanda ba shi da rinjaye, zato wanda shi aka rinjaya, irin wannan zaton ba a aiki da shi a shari'a. Yanzu ya kuke fassara ta'ala ya faɗin Allah ta'ala, ya ayyuhal ladzina amanu jtanibu kaseeran min adh-dhanni inna ba'd adh-dhanni ism. Menene fassaranta? Yanzu kun ki faɗa bayan kowa ya san fassarar yadda yake yi, amma kuna jin tsoron kar ku faɗi. Inna ba'd adh-dhanni ism. Walla da gangan kuke faɗa. Yadda ake fassarawa a ƙasar Hausa, inna ba'd adh-dhanni ism, sashin zato ma zunubi ne, ma'ana kowane sashi na shi abin nan, wanda ba haka ayar take nufi ba. Abinda ayar take nufi wani ɓangare na zato zunubi ne, kenan ya nuna wani ɓangaren fa ba zunubi ba ne ba. Cikin ayar kenan wani bangaro na zato zunubi ne, kenan wani ɓangaren fa ba zunubi ba. Wanda yake na zunubi shine azzannul marju, wanda yake ba zunubi ba shine me azzannul rajih. Ga misali dan mu gane. Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu idza ja'akumul mu'minatu muhajiratin famtahinuhun Allahu a'lamu bi imanihin fa in alimtumuhunna mu'minatin fala tarji'uhunna ila al-kuffar la hunna hillun lahum wa la hum yahilluna lahum. Ana magana akan mata za su gudo su ce sun yi hijira, su gudo daga Makka ko daga ƙauyensu su zo Madina su sami Annabi da sahabbai su ce mummune ne mu mun yi hijira. To idan sun zo da sunan hijira ɗin nan, famtahinuhunna, ku yi musu jarabawa don ku gane hijiran nan ta gaske ce ko ta ƙarya ce. Ku umarce su da kalmar shahada ku ji, ku umarce su da sallah, ku umarce su da ayyuka na ibada da shari'a ta ce. In sun yi, Ya zama lallai mummune ne, dan haka hijirarsu ta zama abin karɓa kenan. In busi ba fa, ya zanto ƙarya suke, ba masu hijira ba ne. Hijira ba imani, wai na yi amfani hijira? Famtahinuhun, ya ce ku jarraba su, sai ya ce Allahu a'lamu bi imanihin. Amma ko kun yi musu jarraba dai, Allah ne mafi sanin imanin nasu, in na gaske ne ko in ba na gaske ba ne ba. Saboda ku idan kuka yi jarrabawa, me za ku kafa hujja da shi? Aikin zahiri. Kun san abin da ke cikin zuciya? Wannan na Allah ne shi kadai. Ashe Allah ya ce ku sani, amma duk da haka ku za ku yi amfani da mai aikin zahiri. A shahid cikin ayar ya ce fa in alimtumuhunna mu'minatin fala tarji'uhunna ila al-kuffar. Idan har kun same su, idan kun samu masaniya game da su cewa mummune ne, to kar ku mai su wajen kafirai. Ta yaya za ku yi ku samu masaniya cewa su mummune ne? Ta wata hanya? Ta hanyar ayyukan zahiri, ta hanyar kalmar shahada, ta hanyar ayyukan zahiri. Amma wannan gina wannan bisa ga cewa imani ne, su masu mummune ne, in kun ga sun yi aikin zahiri, shin kun gina ne bisa ga yaƙini ko bisa ga zato mai rinjaye? Ba yaƙini ba ne, tunda ba ku san abin da ke cikin zuciya ba. Me kuka gina akai? Zato mai rinjaye. Wannan zato mai rinjaye sai Allah ya sa masa suna ilimi, ya ce fa in alimtumuhunna mu'minatin. Ashe zato mai rinjaye menene? Hujja ne. Ina fatan kun fahimci wannan da kyau. Wannan ɗaya ne daga cikin misalce misalce masu yawa cikin Qur'ani, cikin hadisi. Ku ta bincikawa za ku gani. Ala kulli halin, malam yana so ya ce da mu hadisi da'ifi baya fa'idantar da komai sai dai zato mara rinjaye. Zato mara rinjaye kuwa ba gaskiya ba ne ba, ba ilimi ba ne ba. Ita ko shari'a ana aiki ne da ilimi. Menene yake zama ilimi? Yaqini da kuma me? Zato mai rinjaye. To shi hadisi da'ifi baya fa'idantar da yaqini, baya fa'idantar da zato mai rinjaye, dan haka baya zama hujja ga shari'a. Ina fatan kun fahimci saƙon. Yace wa qala sallallahu alaihi wa sallam, annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ya ce iyyakum wadh-dhanna fa inna adh-dhanna akzabul hadith. Iyyakum wadh-dhanna, lalle ku nisanci zato, fa inna adh-dhanna, domin shi zato, akzabul hadith, shine labarin da yafi kowanne zama ƙarya. Kun gane ku? Lalle ku nisanci zato. Gwargwadon bayanin da muka yi a baya, wani irin zato ake nufi? Azzannul marjuh, zato wanda yake mara rinjaye. Fa inna zanna, domin shi zaton da ba shi da rinjaye, aka zabal hadisi, sunansa ƙarya. To kaga bitali hadisi da ifi kenan qarinul kadhib, baka da dama ka ce gaskiya ne. Yace falam yata'abbadna Allah ta'ala bil amali bihi, don haka Allah bai bautar da mu cewa mu yi aiki da hadisi da'ifi ba ko mu yi aiki da zato mara rinjaye ba. Bal nahana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama anhu, bari ma annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi ya hane mu wajen yin aiki da zato mara rinjaye, wajen yin aiki da hadisi da'ifi, shi da kanshi ya hana mu. Wancan hadisi da ya gabata, iyyakum wa dhanna, Bukhari da Muslim suka rawaito shi, da haka wani ba wani bayani akai. Yace annabi ya hane mu da yin aiki da hadisi da'ifi a ina? Fa qala, a inda ya ce ittaqul hadisa anni illa ma alimtum, ku kiyaye ruwaito magana daga gare ni, illa ma alimtum, sai abin da ilimi ya tabbatar muku cewa ni na faɗa. To ba abin da zai zama ilimi ko sai me? Yaqini da me? Zato mai rinjaye. Wallahi wannan ka'ida ce mai muhimmanci fa, ku kiyaye da kyau. Nukan yawan maimaita saboda riƙewa. Ba abin da zai zanto ilimi sai yaƙini da zato mai rinjaye. To annabi ce ittaqul hadisa anni illa ma alimtum. Duk abin da ba yaƙini ba, ba zato mai rinjaye ba, zai amshi sunan ilimi? Bai zama ilimi ba, ya zama jahilci. To shi ko ba aiki da jahilci. To wannan hadisi, an gane ko? A ƙasa Albani ya ce sahihun akhrajahu Tirmidhi wa Ahmad wa Ibn Abi Shayba. Yace hadisi ne sahihi, Wato Tirmidhi ya ruwaito shi da Imamu Ahmad da Abubakar ibn Abi Shayba. Wa azahu Sheikh Muhammad Sa'id al-Halabi, amma Malam Muhammad Sa'id al-Halabi ya jingina wannan hadisi fi musalsalatihi a cikin littafinsa, ya jingina shi Bukhari, ya ce Bukhari ya ruwaito shi, ya ce fa wahima. To wannan abin da yayi wahami ne, Bukhari bai ruwaito wannan hadisi ba. Kun gane ko? To wannan shine bayanin Albani, ya yadda wannan hadisi sahihi ne dan Turmizi da waɗanda ya ambata sun ruwaito. Wannan shine hukuncin da ya a farkon wallafar littafin sama da shekara 30 da suka wuce. Amma a wannan sabon bugon sai ya ce summa tabayyana li, kuna da shi a rubuce? Summa tabayyana li anna al-hadisa da'ifun, amma daga baya bincike ya nuna mun wannan hadisin da'ifi ne. Wa kuntu taba'atul Munawi fi tashihihi, da can na ce sahihi ne, na yi ta kalidanci na bi Imamul Munawi fi tashihihi wajen inganta hadisin, li isnad ibn Abi Shaybata fihi, saboda hadisin Ibn Abi, saboda sanadin da Abubakar ibn Abi Shayba ya ruwaito shi da shi. Imamul Munawi shine babban malamin nan da ya yi sharhin Aljami'us Sagir na Imamu Suyuti, ya ce to da shi na biyo wajen inganta hadisin, summa tayassara li alwuqufu alaihi, sannan daga baya sai abu ya sauƙaƙa gare ni ta hanyar bincike, na tsaya na bididdigin hadisin, fa iza huwa bayyinu da'afi, sai gashi hadisi ne da'ifancin sama a sarari yake. Wa huwa nafsu isnad Tirmidhi, wannan sanadin da shi Abu Shayba da na Ibn Abi Shayba da Munawi ya inganta shi da shi, shi ne dai sanadin da Tirmidhi ya rawaito wa gairihi da waninsa. Raji' kitabi, in kana so ka bi diddigin hadisin ka gane hanyar da aka bi aka za'ifantar da shi, to ka bibici littafi na Salsalatul Ahadith ad-Da'ifa, shine jerin hadisi na 1783. Wa qad yaqumu maqamahu, tunda mun rushe shi, yanzu muna da wani hadisin da zai iya bayar da saƙon da wannan hadisin zai bayar. Shi menene saƙon da wannan hadisin ya bayar? Kar a yi aiki sai da me? Sai da abin da yake ilimi. Ilimi ko shine yaqini ko zato mai rinjaye. Dan ya ce ittaqul hadisa anni illa ma alimtum. To ya ce wa kad yaqumu maqamahu, sai dai akwai hadisin da zai tsaya a madadin wannan da muka zaifanta. Menene shi? Qauluhu sallallahu alaihi wa sallam, faɗin Annabi sallallahu da mutum tabbata gare shi da ya ce man haddasa anni bi hadisin yara annahu kadhibun fa huwa ahadul kadhibina. Duk wanda ya man haddasa anni bi hadisin, duk wanda ya ruwaici hadisi daga gare ni, duk wanda ya faɗi magana ya jingina mun ya ce annabi ya ce, ya ce qala rasulullahi, yara annahu kadhibun, kuma ya san wannan hadisin na ƙarya ne ba ni na faɗa ba, fa huwa ahadul kadhibina. To shi kansa yanzu ya zama ɗaya daga cikin makaryatan. Ruwaitan hadisin ya sa ya zama ɗaya daga cikin makaryatan. Saboda haka sai ta zama ƙa'ida sananniya a wurin malaman hadisi. Idan ka ce qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, wannan kaɗai ba zai wadatar ba, sai ka ce wa huwa hadisun sahihun, hadisi ne ingantacce. In ko hadisin ba ingantacce ba ne ba, ka ce to da'ifi ne. In ma ya kai mawdu'i sai ka ce mawdu'i, ana jinginawa annabi, annabi ya ce, ya zo cikin wani hadisi da'ifi an ce annabi ya ce, dan mai saurare kai masa nasiha, ba kai masa wani noke-noke ba. Amma matuƙar zaka ce annabi ya ce kai shiru, to ka tabbatar sahihi ne. Domin faɗin ka cewa annabi ya ce kai shiru zai sa wanda bai san ilimin hadisi ba ya kama maganar kai ya aiki da ita. Sai fa in ka ɗauko hadisi cikin Bukhari ne ko Muslim ka ce annabi ya ce, to wannan malamai sukan yi tasamuhi, saboda Bukhari da Muslim talaqqat al-ummatu lahum bil qabul, lahum bil qabul, al-umma ta karɓi littattafan su guda biyu. Da haka idan ka ce Bukhari ya ce, ba kuma sai ka ce sahihi ba ne ba. Muslim ya rawaito annabi ya ce, Bukhari ya rawaito annabi ya ce, to baya bukatan ka ce kuma hadisi ne sahihi. Amma in ka rawaito na Abu Dawud ko Turmuzi ko Nasa'i ko Muwatta ko Musnad ko Mu'jam ko ma na waye banda Bukhari da Muslim, dole sai ka mana bayanin sahihi ne ko ba sahihi ba ne. Saboda sauran ba wanda ya sharɗanta cewa ni ba zan kawo ba komai sai sahihi. Da haka cikin Bukhari da Muslim Su ne suka wuce gacci jumlatan bi ghairi tafsir, sun wuce gacci. Amma idan ka ɗauki Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, suna kawo hadisi sahihi, suna kawo hasan, suna kawo da'if. Ba su ce sai abin nan ba. Kuma za su kawo wani lokacin su yi shiru ba tare da sun yi bayanin wannan shine sahihin, wannan shine da'ifin, wancan kuma shine hasan din ba. A'a, tun da dai sun ce haddasana fulan, qala haddasana fulan, qala haddasana fulan, ya rage naka in ka ga hadisin su kar ka yi aiki da shi sai ka bi jerin gwanan mazajen da suka ambata cewa su ne marwaita hadisin, ka bi tarihin kowa dan ka san hukuncin da zaka bai wa hadisin. In sanadin ya tsira, hadisi ya tsira. In sanadin ya zama bai tsira ba, hadisi bai mai ba, bai tsira ba. Sai fa in yana da wani sanadin daban da zai tabbatar da shi. Akwai lokacin da sanadi zai tsira, hadisin kuma dai da haka bai tsira ba, saboda ya riga ya zama shaz. Ka'idoji ne wanda suke da wahala.
Sannan wannan ya karanta cikin yura na yana bisa ainihin hadisi yura
Eh? Eh, za a ce yura, akwai riwayan yura, akwai kuma yara. Yura yana tsammani, yana zaton, yana zato, kaga baya da yaqini. Yura annahu kadhib. A cikin rinjayensa yana shakkar ingancin hadisin ko rashin ingancin sa, amma ya danganta ya ce annabi ya ce kai tsaye, to ya zama makareci kenan.
Ko shakka ba,
Ban gane ba.
ko shakka mutum yake cewa sahihi ko ba sahihi.
In dai ka ce ya ce kawai ka kai shiru ba tare da kai bayanin shakkar ba. In kana shakkar hadisi ingantacce ne ko ba ingantacce ba ne, lokacin da zaka faɗa sai ka ce mutane akwai hadisi annabi ya ce kaza, sai dai ina shakkar ingancin sa. Yanzu ba da tabbas, na daɗe da karanta shi amma ba da tabbas ko ingantacce ne ko ba ingantacce ba. Ka sauke nauyi, kuma zunubin makarata ba zai hau kanka ba. Amma kana zaton ko ingantacce ne ko ba ingantacce ba, kawai ka ce mutane annabi ya ce kaza, suka kama suka aiki da shi, ka zama makareci. Balantana kuma ka kara annabi ya ce kaza kuma hadisi ingantacce ne, yanzu kawai shikenan. Sajjalta nan suka fi ka'imatul kazzabina, ka rubuta sunanka a rajistar makareta kawai. Saboda haka hadisin annabi ba da wasa ake ba jama'a, dole sai mutum ya bi diddigi kafin ya tabbatar. Ba wai son zuciya ne zai sa ka ce hadisi da'ifi, hadisi sahihi, hadisi hasan ba, a'a, ilimi ne. Ilimi ko ga ka'idoji malamai sun zuba. Wannan ka'idoji in ka karante su a littafi ɗaya biyu baya wadatarwa, karanta su kaɗai kaɗai baya wadatarwa, sai tare da mu'amala da su tare da tsawon lokaci. Tsawon lokaci, shekara 10, 15, 20, 30, kullum kana ƙara mu'amala da su, hasken ilimi na ƙara bayyana tattare da kai, kana ƙara fahimtar abin da da baka fahimce shi ba jiya da shekaran jiya. Da haka ba a gaggawa a harkan ilimi. Larura ce ta sa kawai yanzu muke tsayawa dan dai ba kowa ba yadda za a yi, ko a ƙi karatun ko kuma a zo a yi ko da abin nan. To da baki kirin ai gara baki baki. Idan ba mu yi baki kenan zai zanto kila babu kowa, amma wallahi idan akwai malaman da za su karantar, wallahi mu isa mu karantar ba. Wallahi ba wai tawazu nake ba, ina faɗa muku gaskiya ne, ba wani tawazu, gaskiyar magana ce. To kawai a rashin uwa ne ake yin uwar ɗaki. To amma sai mu dogara da abin da manyan malamai suka rubuta, mu bi larabcin, mu bi diddigi, mu fahimci abin da suka rubuta. Amma mu da karan kanmu mu yi hukunci akan hadisi ba za mu iya ba. Da haka duk ganganci kuke kawai ku ɗauko wani hadisi a cikin wani ko bugu ya kulle muslim ko waye, ka rubuto hadisin ba sanadi ba komai, ka ce ya malam wannan ingantacce ne ko ba ingantacce ne ba, ko takardar ka ba zan karanta ba. Ina ganin wannan tambayar zan ke karanta ai. Yau ka mai da ni wani malamin hadisin da komai zan bi diddigin sa. Ai ka ce baka sani ba shine zai sa ranar tashin kiyama ka tashi lami lafiya. Laqad ahsana man intaha ila ma sami'a. Ai shikenan. Amma haka kawai baka sani baka sani baka zo ka ce ka sani ka ba da fatawa akan ƙarya. Yanzu shi mai ba da fatawa a madadin Allah fa yake. Allah ne yake son ku yi kaza, yake son ku bar kaza, yake son ku yi kaza, yake son ku bar kaza. Ya faɗi haka Qur'ani, ya tabbatar, ya turo annabi yayi bayani. Wanda zai fahimci abin sosai, wanda ya tsaya ya yi zamani da annabi ya ji saƙon daga wajen annabi, ko wanda ya ji daga wajen wanda ya ga annabi, ko wanda ya ji daga wajen wanda ya ga wanda ya ga annabi. A yi ta bi ɗoriyar har a zo kan zamanin ka. Sai ka yi karatu ka san wannan abin, Ka dogara ga fahimtar da bata saba musulman farko ba sai ka faɗa, amma har kawai fatawa ta zo maka ka ba da katsam ka faɗa ba tare da ka tabbatar da lalle haka aya ta ce ko hadisi ya ce ba. Yanzu kana nufin wato kai a matsayin Allah kake cewa ayi kaza ya halatta, kaza bai halatta ba. Dan halattawa da haramtawa a hannun Allah suke shi kadai. Daga lokacin da ka halatta to wakiltarsa kake, shine ya ce ka gani sai ka faɗa. Isarwa kake yi. Lokacin da kace ya halatta shi kake wakilta, shi ya ba da bayanin halaccin, kai kuma mutane ba su san inda abin yake ba sai ka faɗa musu. To yanzu in baka da tabbas in ya halatta, baka da tabbas in ya haramta, sai ka wakilce shi akan abin da bai sa ka me matsayin mutu ranar tashin kiyama? Ai ta tsaya makarici ya huta. Alqawlu ala Allah bila ilmin, ilmin sai ya fi na makarici. Shi yasa ko shirka Ibn al-Qayyim ya ce ko shirka bata kai wannan ba, ya ce ka duba mana Allah ya ce qul inna ma harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batana wal isma wal baghy bighayri al-haqqi wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultanan wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun. Dangin ababai haram na aka haramta, harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batana, dukkan abin da ke mai suna alfasha a bayyana ko a sirrance Allah ya haramta. Sai ce wal isma, haka Allah ya haramta al-ism, wal baghya, haka Allah ya haramta zalunci bi ghairi al-haqqi, wa an tushriku billahi, haka Allah ya haramta shirka malami nuzul bihi sultana. Sai ce wa an taqulu Allah ma la ta'lamun, haka Allah ya haramta ka jingina masa abin da baka da ilimi akai. Ka ce haramun, wato ka wakilce shi kenan. Ka ce halal, ka wakilce shi kuma baka da ilimi akai. Ababai nawa ayar ta haramta? To Ibn al-Qayyim ya ce ayar ta haramta abin ne ta fara da dan ƙarami, sannan mai bi masa wajen girma, sannan mai bi masa wajen girma, na ƙarshen shi yafi kowanne girma. Harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan, wannan mai dama damar kenan fa. Wal isma yafi al-fawahisha, wal baghy bi ghairi al-haqi yafi al-isma, wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultanan yafi al-baghy shi kuma, wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun yafi ashirk. Ba abu ne mai sauƙi ba kawai ka ce kaza ya halatta ko kaza bai halatta ba, sai in kana da tabbas ka bi diddigin abin da malamai suka faɗa. Da an matsa kaga ce an ce kaza, wani ya ce kaza, ka jingina malam wani ya ce kaza bai halatta ba, shikenan ka rufa kanka asiri. Saboda haka samari banda gaggawa da yawa haka a fagen abin da sai an bi a hankali. Bal yughni anhu qawluhu sallallahu alaihi wa sallam, abin da ma zai wadatar da wannan ma shine faɗin annabi da ya ce iyyakum wa kasratal hadisa anni, ina tsoratar da ku dangane da yawaita ruwaito hadisi daga gare ni, da wanda kuka sani da wanda baku sani ba. Man qala alayya fala yaqulanna illa haqqan, wanda zai jingina mun magana kare jingina kowace magana sai ta gaskiya, au sidikan ko kuma sidikan, ko ya ce haqqan ko ya ce sidikan, duk ma'anar su ɗaya ne. Faman qala alayya ma lam aqul, duk wanda ya jingina mun abin da ban faɗa ba ya ce na faɗa, falyatabawwa maq'adahu minan nari, to ya zama makomarsa a cikin wuta. Wannan ta sa wai aka samu waɗansu wanda suke kiran kansu suna malamai, wai yanzu suke faɗa idan an ce hadisi da'ifi ne sai su rinka faɗa. Yanzu a cikin hadisin annabi hadisi da'ifi, yanzu ba su fahimci ma wannan hadisin ba kenan, ba su fahimci cewa ana iya wa annabi ƙarya ba. Yau ƙarshe ma sai wa Allah ƙarya. Musailamatul Kazzab waye wa ƙarya? Allah ya wa ƙarya, ce an masa wahayi. Har kuma Allah ya faɗa cikin Qur'ani, wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadhiban aw qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay wa man qala sa'unzilu misla ma yo an yi wa Allah ƙarya kuma balantana annabi. Musailamatul Kazzab ya ce shi ma yana da mala'ika sunansa Rahmanu, kuma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba bakin rai masa, in ba haka ba duniyar an ce su raba rabi ne, shi ya ɗauki rabi ya ba annabi, ya ɗauki rabi ya ba shi rabi. Sai zo ya ce wa an turo shi ne kafatan linnasi. Haka ya kirayi mutane, kuma aka samu runduna sama da 50,000 suka bi shi akan haka, suka zare takobi suna kare shi a matsayin annabi. Tataccen makarici a bangasa.
Wanda yake ba sa cikin mafarki ma.
Wato ku ne kuna son ku ingiza mutum ya faɗo na abu, to ba zan faɗa ba.
Yace iyyakum wa kasratul hadith anni, man qala alayya fala yaqulanna illa haqqan aw sirkan, faman qala alayya ma lam aqul falyatabawwa maq'adahu minan nar. Saboda haka ya al'umma, duk wanda zai ce annabi ya ce, to ya tabbatar yana da tabbas ɗin hadisin nan ingantacce ne. In ba ka da tabbas ɗinsa, ka ce an faɗa cikin wani hadisi annabi ya ce, sai dai ban san ingancinsa ba, to ka sauke nauyi daga kan al'umma. Amma da zaran ka faɗa ka yi shiru, mutane suka ɗauka suka ce za su yi ibada da shi a matsayin annabi ya ce, yanzu duk kuskuren da ya gina a kai, kai ka ɗora su a kai. To da kyau, ya ce fa izanaha an riwayatu da'ifi, idan har annabi ya hana a rawaito hadisi da'ifi a jingina masa, fa bil ahra an yanha anil amali bihi, to kaga ashe aiki da shi shi yafi cancanta ma ya hana. Tunda ya hana ka rawaito hadisi da'ifi ka jingina masa, to zai yadda kuma a yi aiki da hadisi da'ifi kenan? Riwayar ma ba a yadda ba, ballantana aiki da shi. Haza malam ya ce, to bayan wannan kuma wa qad kuntu wada'tu alkitaba ala shatraini, shi wannan littafi nawa na kasa shi gida biyu, a'ala wa adana, akwai kashin sama akwai kuma wanda yake daga ƙasa. Za a bambance tsakanin kaso na sama da kaso na ƙasa da layi a tsakaninsu. Kun fahimta ai ko? Amma al-awwal, kashin farko wanda yake saman littafin su ɗin sama wanda suke da manyan rubutu, fa huwa kalmatni, wannan na mayar da shi kamar shine matani, wato gundarin littafin. Awrattu fihi mutun al ahadith, abin da zan kawo a cikin sa gundarin hadisan annabi. Awil jumalil lazimati minha, ko ban kawo hadisi gaba ɗaya ba, zan kawo jumlar da ta dace da abin da nake magana a kai. A nan ne zaka ga gwanintar ilimin hadisi, sai mun shiga ciki. Zai yi matashiyar magana kai tsaye sai ce kana rasulullahi, wannan kana rasulullahi din tashi ce, sai ce ya fa'alu kaza, to wannan riwaya ce ta hadisi. Annabi ya kasance yana kaza, yayi ta jera ababan gwargwadon yadda jerantuwar su yake a cikin sallah, kaza kafin kaza kafin kaza, hadisai daban-daban, wani na Bukhari, wani na Muslim, wani na wata duniyar daban, amma ya haɗa masu kamar dama hadisi ɗaya ne daga farkon littafin zuwa ƙarshen sa. Bayan jumloli ne daban-daban, sai da aka tara littattafai kusan 100 aka ciro wani hadisin jumla ɗaya kawai za a ɗauka, wani jumla biyu, wani uku, amma a jeranta su wannan na bin wannan na bin wannan kamar yadda ayyukan sallah suke. Yace abin da ke kashin farko kenan matanin hadisi kawai zan kawo, ko kuma in kawo jumlolin da suka dace da abin da muke magana a kai, ko da ban kawo gundarin hadisin ba gaba ɗayansa. Wa wada'atuha fi amakinha la'iqa biha, kuma na sanya kowace jumla a wuraren da suka dace da ita. Mu'allifan baina ba'dha, na daidaita tsakaninsu da juna, wannan jumlar a cikin wancan hadisi, jumlar da ke bi mata kuma a wani hadisin daban. Ta uku kuma kila tana cikin hadisin farko da na fara kawowa, sai na kawo ta a bayan wannan. Shine na jeranta su mu'allifan, na jeranta su baina ba'dha tsakanin sashin su da sashi, bi haythu yabdul kitabu munsajiman, ta yadda littafin zai bayyana a jere a haɗe da juna, shine munsajim min awwalihi ila akhirih, daga farkon sa har zuwa ƙarshen sa. Wa haristu ala al-muhafazati ala nafs hadisi, kuma na kwadaita, na yi iyakacin ƙoƙari na dangane da kiyayewa wajen kawo nassin hadisi wa lafzihi da lafazinsa allazi warada fi kutubi sunna, wanda ya zo a cikin littattafan sunna. Ba ma zan yi riwaya bil ma'ana ba, lafazin da aka ruwaito annabin ya faɗa shi zan faɗa, ba zan kawo jumla ba a gare ni wadda kawai zan zanto hikaya nake ta fuskar ma'ana. Wa qad yakunu lahu alfazun, mai yiwa hadisi ɗaya kaga yana da lafazza daban-daban, biyu, uku, huɗu, biyar, amma dukansu suna tarayya wajen ma'ana ɗaya. Fa usiru minha lafzan, sai in fifita wani lafazi in ƙyale sauran lafazan ba sai na kawo su duka ba. Li fa'idati ta'lif, saboda fa'idar hadisin ya zanto ya jerantu da sauran hadisan da suka zo bayan sa ko kafin sa, aw gairihi ko wanin sa. Wa qad adummu ilayhi ghayrahu min al alfazi, mai yiwa in na kawo wani lafazin sai in sake kawo wani lafazin na biyu, in na san akwai ɗan ƙarin ma'ana cikin lafazin na biyu ɗin. Fa unabbihu ala zalika bi qawli, a irin wannan lokaci zan faɗakar da mutane da cewa ta sai in ce wa fi lafzin kaza wa kaza. Kamar idan na ce qala Rasulullah kaza, sai in ce wa fi lafzin kuma kaza wa kaza.
A lafazi kaza, a wannan lafazin da aka rawaito daban kuma ya ce kaza. Kamar yadda muka karanta kitabut tafsir da nan cewa annabi da ya aika Mu'adh bin Jabal ya ce masa me? Falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah. A wata riwayan fa ila an yuwahhidu Allah. Kaga duk ai daban, lafazin daban-daban, amma ma'ana tana komawa ta zama mai ɗaya, ko kuma ɗaya tana fassara ɗaya, ko ɗaya tana ƙarawa ɗaya shirki. Aw fi riwayatin kaza wa kaza, a wani lokacin a maimakon in ce wa fi lafazin kaza wa kaza sai in ce fi riwayatin kaza wa kaza. Walam a'zuha ila ruwatiha min as-sahabati illa nadiran. Hadisan da zan kawo ba wani hadisin da zan jingina wa sahabi, kowanne zan takaita akan nassin abin da annabi ya ce, ba sai na faɗi sahabin da ya jiyo hadisin daga wajen annabi ba, ko da ya rawaito shi daga wajen annabi ba, illa nadiran, sai yan kaɗan daga cikin su kila na iya kawo sahabin da ya shafi hadisi, amma in ba haka ba matanin kawai zan baka. Wala bayyantu man Rawaha min a'immatil hadisi tashilan lil mutala'ati wal muraja'a. Sannan kuma a wannan wurin ba zan bayyana maka wanda ya ruwaito hadisin ba min a'immatul hadisi, cikin malaman hadisi, tashilan lil mutala'a, dan in sauƙaƙe maka samun damar leƙa littafin, wal muraja'a, da samun damar bitan littafin kai tsaye, ba tare da in kawo hadisin farko in ce rawahul Bukhari kuma in ƙara lafazin gaba in ce rawahu, a'a, sai in jeranta su kamar hadisi ɗaya ne, sai dai zai rinka rarrabe tsakaninsu da kamar kausain, wato baka guda biyu, ma'akufatan ko kuma alkausain, wato kowanne lafazi zai cikin in bracket, an gane ko, dan ya nuna maka lafazin gaba bai shafe shi ba, amma kuma ya dace da a kawo shi bayansa. Wa amma shatrul akhar, wannan dangane da kashin farko kenan na sama ko, dama ya kasa littafin kashi nawa? Kashi biyu. Kashin farko na sama ga abin da zan yi. Wa amma shatrul akhar, amma kashi na biyu na littafin fa huwa ka sharhi lima qablahu, shi zai zanto kaman sharhi ne. Kharrajtu fihi al ahadith al warisa fi shatr al a'la. Duk hadisin da na kawo a kashin farko, to a kashin kasa sai in faɗa ma wanda suka rawaito hadisin, zan yi takharijin sa. A can sama in na faɗi hadisi ba na faɗin wanda ya rawaito, amma sai in yi lamba 1, sai in sa lamba 1 a ƙasa, sai in faɗi rawahu fulan wa fulan wa fulan wa fulan. In na zo hadisi na biyu, shi ma sai in yi lamba ta biyu a ƙasa, sai in sa lamba 2, shi kuma in ce wannan wanda ya rawaito shine wani da wani da wani da wani. Nan gurin kashi na ƙasa babban abin da zai shine takhariji. Idan an ce takharijul hadis, shine ka kawo hadisi ka faɗi wanda ya ruwaito shi cikin malaman hadisi maruwaita. Kamar in kawo hadisi innamal a'malu binniyat, sai in ce rawahu al-Bukhari. To wannan abin da ne takhariji ne, jingina hadisi zuwa gawa, zuwa ga wanda ya rawaito shi, ba wai Buhari ba, zuwa ga wanda ya rawaito shi, ko Buhari ne ko Muslim ne ko Abu Dawud ne ko Tirmidhi ko ma waye. To wannan takhariji din yana da ma'ana gajeruwa, yana da ma'ana mai faɗi. Gajeruwan ma'anansa in ce kawai Bukhari ya rawaito, Muslim ya rawaito, Abu Dawud ya rawaito, Imam Malik ya rawaito a Muwatta, wannan gajeruwa ce. Amma ma'anarsa mai faɗi in ce wane ya rawaito shi kuma hadisi ne sahihi, ko wane ya rawaito shi amma hadisi ne da'ifi saboda a sanadinsa akwai wane da wane. To wannan shine takhariji mafi inganci, mafi hanya mafi kyau a takhariji kenan. Amma kawai dan ka ga hadisi ka ce Bukhari ya rawaito, da an jima ka ce qala Rasulullahi, duba cikin Bukhari, qala Rasulullahi, duba Abu Dawud, qala Rasulullahi, duba Tabarani ya rawaito, Dailami ya rawaito a cikin Musnad al-Firdaus, ai baka ce komai ba wallahi, ba abin da kace. Yanzu cikin abin da ka kawo za a iya samun al-mawquzatu wal mutaraddiyatu wan nasihatu wa ma akala sabu, duk za a iya samun hadisi wanda ya inganta da wanda bai inganta ba, duk ka ce mana annabi ya ce kuma kayi shiru ba bayani. Wanda ka ruwaita, wanda ka jingina Bukhari ne kawai za mu iya a sallama, amma sauran duk ba za a iya sallamawa ba. Wanda ka jingina Bukhari da Muslim a iya sallamawa jumlatan bi ghairi tafsir, amma da ka jingina wa sauran yana bukatan bayani. Kawai cewa Abu Dawud ya ruwaito baka biya mu ba, sai ka yi bayanin cewa ingantacce ne ko ba ingantacce ba, dan musulmi ingantacce ne mai aiki ne, in ba ingantacce ne fa mu dakata. To kun ga wannan yaso da dama har malamai waɗanda za a ce manya-manyan malamai ba su fahimci wannan matsalan da kyau ba. Wanda ya fi kowa abin dariya a fagen ilimi ba, amma wajen mutane mai ilimi ne, shine wanda zai ce Ga hadisi dan ce wa ya rawaito, sai ce Imam Nawawi ya rawaito shi cikin Riyadus Salihina. A ga wannan bai sa abin da yake ba. Ya zaka ce mun duba Riyadus Salihina? Ya zaka ce mun duba Bulugul Maram? An rawaito shi a Bulugul Maram. Wa ya ce ma marwayi ne shi Ibn Hajar? Bai riski zamanin riwaya ba. Wa ya ce ma Nawawi marwayi ne? Bai riski zamanin riwaya ba. Da Nawawi da Ibn Hajar al-Asqalani da sauran sa'anninsu ko wanda suka zo bayan su, su ma in sun kawo dole su ce Bukhari ne ya ruwaito ko Muslim ko Abu Dawud ko Turmuzi ko Nasa'i ko Ibn Majah. Amma su ba su ne asalin marwaita ba, su ma tattarowa suka yi daga cikin waɗancan littattafan. Asalin marwaita su ne waɗancan da muka ambata, Bukhari, Muslim, Abu Dawud da sauran malaman riwaya da aka sani. Amma Ibn Hajar da ya zo, Nawawi da ya zo, Ibn Taymiyyah da ya zo, Ibn Al-Qayyim da ya zo, duk cikin su ba marwaici. Sai dai ya ciro daga wajen marwaita, ya bi ka'idojin hadisi, ya nuna mana ingantacce ne ko ba ingantacce ba ne ba. Ingantacce ne ake da shi, wanda ba ingantacce mu ƙyale. Wani lokacin ya ƙyale mu dan ya san cewa za mu iya bin hadisin mu binciko. Wani lokacin ya ƙyale mu da gangan, ba wai dan bai san da'ifi ba ne ba, amma zai shiru ya ƙyale saboda dama bai sharɗanta ma cewa sai sahihi zai kawo ba, kawai zai tara maka hadisi ya ce. Wani lokacin malami sun kubuce masa. To kaga ka zo ka ce wai Imam Nawawi ya rawaito a Riyadus Salihin, ka rinka ba mu shafi, shafi na 5, shafi na 10, ko nan dubu ka ba mu daidai ba abin da kace har yanzu. Yanzu ya rage ka ce mana Bukhari ne ya rawaito ko Muslim ya inganta, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, to kuma sai kai bayani sahihi ko hasan, sahihun li zatihi ko sahihun li ghairihi, hasan li zatihi ko hasan li ghairihi, da'ifi ne lakinnahu yataqawwa bi maji'ihi min turqin akhar, da'ifun munjabir, da'if ghair munjabir, mawdu ko wani abu ka faɗa mana dan mu san ya muke ciki. Allah fahimtar da mu. Yace dan haka takhariji zan yi a shafi na ƙasa, wannan a kashi na biyu na littafin, kharrajtu fihi al-ahadith al-waridata fi shatr al-a'la. Zan yi takharijin hadisan da suka zo a kashin sama na sama ɗin nan, sai in yi bayanin su a nan kashin ƙasa. Mustaqsiyan alfazahu, zan bi diddigin lafazan hadisin in ya zo da lafazza daban-daban. A can sama zan fifita lafazi ɗaya, wani lokacin ƙara da na biyu, amma a ƙasa in hadisin ya zo da lafazi da yawa duk suna yi bayanin su a ƙasa lokacin da na baka nan ba dan ka duba. Duk da can wurin sharhi ne, can kashin sama in kana gaggawa kawai a dafa ne tuwon yake, baka bukatan bayanin cewa da me da me aka hada. Bayan ka ci ka ji daɗi kuma kake son ka san meye sinadarin da aka yi da me aka yi tefane, to so ka su kasa. Shine kawai amfanin ƙasar sama. Kasa sama ga masu gaggawa yan karanta a aiki da shi ba a bukatan komai, mu dai a bayyana mana to yayi wannan. Kasa kuma ga wanda suke son komai su gina kan hujja, ga wanda suke son in an ce kaza to kuma su je su leƙa su gani shin abin da aka ce kaza ɗin nan ƙarya aka yi ko akwai shi, to amfanin su kenan. Wannan hanyar ilmantarwa managarciya kenan. Mustaqfiyan alfazahu, sai na bi diddigin dukkan lafazzan su, wa turqahu, da sanadinsa shi hadisin, ma al-kalami ala asanidiha, tare da yin bayani akan sanadin hadisin, wa shawahidiha, sannan kuma da yin bayani akan shawahid. Abinda ake nufi da shawahid jam'i na shahid. Shahid shine hadisi ya zo, an gane ko, ta hanyar da wani sanadi har zuwa ga Abu Huraira. Wannan sanadin, wannan lafazin hadisin yana cewa ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza. To sai dai sanadin da'ifi ne, amma da'ifancin mai sauƙi. Sai muka sake samun wani sanadi sabo daban ba wancan ba, shi kuma har zuwa ga Abdullahi dan Umar, annabi ya ce kaza. To shi ma sanadin da'ifi ne, sai dai kuma da'ifancin ba mai ƙarfi ba, ba mai yawa ba, kaɗan ne da'ifancin. To sai mu ce wannan hadisin na farko ya zama shahid ga hadisi na biyu, ma'ana shi da shi za su haɗu su haɗa ƙarfi su zama hujja. Tunda an samu bambancin sanadi, an samu bambancin sahabi, to wannan hadisin ya zama shahid ga wancan. Kun gane ko? Ma'ana ko da hadisi da'ifi ne, sukan kasa shi gida biyu: hadisi da'ifi da'ifanci mai tsanani, hadisi da'ifi da'ifanci na dama dama mai sauƙi. To da hadisin da yake da'ifi ne da'ifanci mai tsanani, wannan baya zama hujja ta kowace hanya a musulunci. Ba yanda za a yi watan wata rana ya zama mai ƙarfi. Amma hadisin da yake da rauni ɗan kaɗan, to in aka samu wani hadisin irinsa mai rauni ɗan kaɗan, wani mai rauni ɗan kaɗan, wani mai rauni ɗan kaɗan, suka ce shikenan sai su haɗu su haɗa ƙarfi sai su zama hujja.
Har suke cewa la tukhasim biwahidin ahla baitin fadda'ifani yaglibani qawiyya. Kai ɗaya duk karfinka, kar ka fuskanci family guda ka ce za ka yi faɗa da su. Ragwage guda biyu za su iya kayar da mai ƙarfi ɗaya. La tukhasim biwahidin ahla baitin fadda'ifani yaglibani qawiyya. Ma'ana dai in wannan da'ifi, wannan da'ifi, wannan da'ifi suka haɗu, za su iya yin me? Za su iya zama hadisi ɗaya kwakwara. Amma kowanne shi kaɗai ba hujja ba ne, amma in ka haɗa su, su duka sun zama me? Hujja. Wannan ma ka'ida ce da malamai suka yarda da ita. Dan haka zan bi diddigin sanadin kowane hadisi. Wani hadisin kaga sanadin sa ɗaya da'ifi ne, amma an hada da wani ya zama mai ƙarfi. Wa shawahidha, in bi shawahid na hadisin, ta'dilan wa tajrihan. Ta'dilan wajen adalantar da marwaita in ya kama a adalantar da su din ta fuskar bin ka'idoji da malamai suka shimfiɗa. Wa tajrihan, ko raunana su in ya kama a raunana su din ta hanyar dogaro akan ka'idojin da malamai suka shimfiɗa. Wa tashihan wa tada'ifan, wa tashihan da inganta hadisi in ya kama inganta gurgudan yadda ka'idoji suka nuna, wa tada'ifan ko da'ifantar da hadisi gurgudan yadda ka'idoji za su nuna. Hasba ma taktazihi ulumu alhadisi sharif, gurgudan yadda ilimin hadisi zai tabbatar, ba gurgudan yadda son zuciya ya tabbatar ba. Wa qawaiduhu, da ka'idojinsa. Wa kathiran ma yujadu fi ba'd at-turuq min al-alfaz wa ziyadati ma la yujadu fi at-turuq al-ukhra. Wani lokacin zaka ga in ka bi wannan sanadin hadisi ya zo gajere, in ka bi wani sanadin hadisin iri ɗaya ne, amma a wannan na biyan akwai ƙarin waɗansu lafuzza biyu, uku, huɗu, biyar wanda babu a wancan hadisin na farko. Amfanin wannan na biyun idan ya inganta dan wannan ƙarin lafuzzan, wanda inda ka dogara da na farko kayi hasaran wannan lafuzzan, babu su a cikin na farko. Yace a iya samun hadisi ya zo da ɗan lafuzza, a wani lafuzzan a samu akwai ziyadat, ƙari, ma la yujad fi turuq al-ukhra, irin ƙarin da babu shi a sauran hanyoyin. Fa udifuha ila al-hadith al-waridi fil qism al-a'la. Irin wannan hadisi sai in jingina shi zuwa ga hadisin da ya zo a kashin farko na sama. In na zo ƙasa na samu waɗansu lafuzza da suke da ƙari, sai in haɗa shi da juna don in ƙulla alaƙa tsakaninsu. Idza amkana insijamuha ma aslihi, in zai iya yiwuwa su haɗu da juna ba cin karo da juna. Wa ashartu ila zalika bi jaliha bayna qausaini, irin wannan nukan yi ishara a kansu ta hanyar sanya hadisin tsakanin baka guda biyu, wato in bracket kenan, bayna qausaini mustatilataini, baka guda biyu din ba masu doro ba, wanda suke da kusurwa, su ne wato alqaisaini almustatilataini. Hakaza ga su kamar haka a rubuce, in kana da littafin ka gani. Duna an anussa alaman tafarrada biha min al-mukharrijin li aslihi, amma ba lalle ne ba sai na ce ma wannan ziyada ta lafazi kaza to marwaici wani ne ya kaɗe ta da ita, ba sai na maka bayanin ba, in dai ingantacce ne kawai zan kawo ma in ƙyale ka. Kun gane ko? هذا إذا كان صدر الحديث ومخرجه عن صحابي واحد، ومخرجه إذا كان مصدر الحديث ومخرجه عن صحابي واحد. زي هكا ne yayin da ya zanto masdarul hadis, inda na ciro hadisin, wa makharajuhu da mafitarsa, an sahabiyin wahid, daga sahabi ɗaya ne, ba bambanci, duk sahabi ɗaya ne ya ruwaito lafazin farko, ya ruwaito lafazi na biyu, sai dai a lafazi na biyu aka samu ƙarin lafazan da babu a lafazin farko. Wannan zan haɗa masu, ba sai na ce kuma wanda ne ya ruwaito ba, dan na san hadisi ɗaya ne. Sai dai wani lokacin hadisi ɗaya mutum ɗaya ya ruwaito shi ta hanya daban-daban. Yau yana jin nishaɗi sai ya kawo hadisin daga farkonsa har ƙarshensa. Wata rana ya fito darasi sai aka yi masa wata tambaya kan wata matsala, sai kawo hadisin daidai inda ya shafi ansar da aka tambaye shi, ya ƙyale sauran lafazza. To ɗalibansa wanda suka zo suka ji tambayan nan sai suka ruwaito hadisin a daidai inda ya kawo inda aka tambaye shi ya ba da fatawa, ko sun sai su ɗauka tsawon hadisin kenan. Wanda suka halarci darasin farko su kuma sun samu hadisin daga farkon sa har ya zuwa mai ƙarshen sa. Kaga cikin su kowa ba ƙarya yi ba, kuma sahabi ɗaya ne. To irin wannan waɗansu sun ce to ya za a ce Abu Huraira nan ya ce kaza, nan ya ce kaza, waɗansu jahilan yan shi'a kenan. To da haka ƙarya ma yake, jahilai ba su san ba mutum ɗaya zai iya rawaito hadisi so 100, wani lokacin ya kawo shi da tsawo, wani lokacin a gazarce, wani lokacin fatawa aka yi masa sai ya ciri daidai inda ya shafi ansar fatawar a cikin hadisin ya kawo, bai kawo hadisin gaba ɗaya ba, bai kawo farko bai kawo ƙarshe ba, sai inda kawai abin ya shafi.
Kun fahimci wannan da kyau? Wa illa ja'altuhu naw'an akhar mustaqillan bi nafsihi. In ko ya zanto sahabin ya sha bamban, sahabin da ya kawo hadisin farko ba shi ya kawo na biyu ba, sun yi tarayya a waɗansu lafuzza, amma sahabi na biyu ya ƙaro waɗansu lafuzzan da babu a ruwayar ɗan uwansa sahabi, to wannan sai in sanya shi ya zanto hadisi ne mai cin gashin kansa, ba ruwan shi da ruwayan farko. Kama tarahu fi adiyatul istiftahi wa ghairihi, kamar yadda zaka ga wannan a cikin adiyatul istiftahi. Yanzu misali wajen tasbihi na ruku'i akwai inda aka kawo subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Wani wurin subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Me bambanci tsakanin na farko da na biyu? Ƙarin wa bihamdihi. To idan sahabin da ya ruwaito na farko shine ya ruwaito na biyu, Albani ya ce zan sa maka shi ya zanto kamar hadisi ɗaya ne, ba hadisai biyu ba. Amma in wani sahabi ya zo ce subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, haka annabi yake a cikin ruku'i, sai wani ya zo ce a abin da annabi ke subhana rabbiyal azim bi bihamdihi, subhana rabbiyal azim bi bihamdihi, ya ce to kowanne sai ya ɗauka hadisi ne mai cin gashin kansa. Wannan ya kawo mana wani kala na tasbihi, wannan ya kawo mana wani kala. In mun yi wancan ya halatta, in mun yi wannan ya halatta, ba sa cin karo da juna. Ko yau mu yi wannan, gobe mu yi wancan, ko a sallar azhar mu yi wannan, in mun zo la'asar ko mu yi me, dan duk kowanne ya tabbatar ga bakin annabi. Amma in sahabi ɗaya ya ruwaito, to sai in ɗauka nau'i ɗaya ne, wata rana ya yi ruwayan doguwa, wata rana ya gajeruwa, don haka kawai sai in ɗauka hadisi ɗaya ne, don haka nau'in ibadar duk guda ɗaya ne. Amma in sahabbai guda biyu ne, ya zama nau'i nawa? Shine abin da yake so ya ce da kai. Kun gane ko? Yace kamar yadda zaka ga wannan din a cikin nau'ikan addu'a na istiftahi da ake yi wajen buɗe sallah wa ghairihi da waninsa. Wa hadha shay'un azizun nafisun, ya ce wannan abu ne wanda yake mai wahalar samu, nafisun ko mai tsada a fagen ilimi. La takadu tajiduhu hakaza fi kitabin, da wuya ka samu wannan a wani littafin daban ba wannan ba. Albani kenan ya ba mazhabin Ibn Hazm. Ibn Hazm ne zai kawo magana ya ce duk inda ka je ba za ka samu ba sai a nan, da haka riƙe ta, fa'ida ce mai ƙarfi. Haka Shaukani ma wani lokaci yake, haka Alqazi Abubakar ibn al-Arabi ya ce wa hadha babu lam yatatarraq ilayhi ghayruna, ya ce ƙofa ce wadda ba wanda ya buga ta sai mu. Eh, duk lokacin da ka faɗa a wuce. To wannan duk aka samu malami idan yana cikin nishaɗin ilimi ya bunƙasa wani lokacin ka je irin wannan. To kuma gaskiya ba wai da sarrai suke faɗa ba, sun bi littattafan da sun gani. Dan ya ɗauki littattafan da aka yi akan alwala, duk ya bi su gaba ɗaya, ya ga duk wanda ya magana ya yi magana akan wani ɓangare ne banda wani ɓangare, wancan ya yi magana akan wani ɓangare banda wani ɓangare, wancan ya yi magana, sai ya ɗauki na wancan da na wancan, ba sabo zai kawo ba, na waɗancan da waɗancan gaba ɗaya sai ya haɗa su wuri guda, sai ya ce maka ba inda zaka samu sai a nan. Ƙarya yi? Duk inda ka je sai dai ka samu rabin abin da ya abin nan, shi ya kwaso a ko ina ya tara wuri ɗaya. Ƙarya yi? Ka samu abin a haɗe irin nan babu. Sai gaskiya ya faɗa, ba wai sabon abu ne kawo addini ba. Duk wanda ya kawo yana nufin ya kawo wani ɓangare bai kawo wani ɓangare ba, ni ko na haɗa maka duka. To wannan tumbatsa ce cikin ilimi, irin littattafan su Ibn Taymiyya idan kana wannan, irin littattafan su Ibn al-Qayyim musamman idan yana raddi. Idan dan bid'a ya kawo magana ɗaya sai ya ce wannan za mu iya masa raddi ta fuska 50, wallahi sai ya bi su al-awwal, as-sani, as-salisu, wallahi sai ya je 50. Ga ta Ibn al-Wazir as-San'ani wanda aka kawo wata matsala, malamin sa ne ya kawo, ya ce raddi akan ka ta fuska 100, wallahi sai da kawo 100. Littafin yana na al-awasim min al-qawasim ko menene, juz'i 9 manya manya masu daɗin karantawa, juz'i 9 manya manyan littafin. Al-awasim min al-qawasim ko wani abu makamancin haka, sun yi kama da littafin Ibn al-Arabi, dan haka ban tantance sunan ba. Al-awasim min al-qawasim fi zabbi an sunnati Abi al-Qasim, ƙarshen littafin kenan na Ibn al-Wazir as-San'ani. Kun gane ko? كما تراه في أدعية الاستفتاح وغيره. وهذا شيء عزيز نفيس لا تكاد تجده هكذا في كتاب.
Da wuya ka samu wannan bayani a wani littafin daban ba wannan ba. Da haka ce walhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Yayi tabbata ga Allah wanda duk ayyuka na gari sukan cika ne saboda dan taimakonsa da agajinsa, ba dan yunkurin mawallafin ba. Thumma azkuru fihi mazahib al-ulama'i hawla al-hadith allazi kharrajnahu. Sannan zan faɗi mazhabin malamai ƙarƙashin hadisin. Idan a sama na kawo hadisi, ƙasa sai in faɗi wanda ya ruwaito shi ko to kuma sai in faɗi ra'ayoyin malamai a ƙasa. Wani malamin ya fahimci hadisi kaza haka, mazhaba kaza sun fahimci hadisin haka, zan faɗi mazhabobin su a dangane da wannan hadisi. Wa dalili kullum minhum, zan kuma ambaci dalilin kowane malami ma'a munaqashatiha, ba kuma zan ce wani ya kawo wani ya kawo in shiru ba, sai na yi ƙoƙarin na yi munakasha, sai an tattauna wurin da wane ya daidai a ce to na wane ya fi dacewa saboda kaza, wane kuma ya kuskure saboda kaza. Wa bayani malaha wa ma alaiha, kowace magana sai an faɗi maganan malaha, abin da ke tattare da ita na ƙarya, wa ma alaiha, da abin da kuma za ta jibinci nauyinsa na kuskure, shine malaha wa ma alaiha. Summa nastakhlisu, abin da ke gare ta na daidai, wa ma alaiha, da abin da za ta jibinta nauyi na kuskure. Summa nastakhlisu min zalika alhaqq allazi awradnahu fil qism al-a'la. Sannan da ƙarshe mu je maka zuwa ga abin da muke ganin shi ya dace da gaskiya wanda muka gangaro hadisi akan sa fil qism al-a'la, abu na sama. Wa qad awrada fihi ba'd al-masail, uridu fihi ba'd al-masail allati laysa alaiha nassun fi sunnah. A kashi na ƙasa ɗin nan mai yiwa na iya kawo maka waɗansu mas'aloli na fiqihu wanda babu nassi akan su ta fuskar hadisi. Inna ma hiya min al-mujtahidin fiha, kawai na san ijtihadi na malamai, to na iya kawo ma a sashin ƙasa, amma a sashin sama sai hadisi. A ƙasa kuma tun da nan sharhi ne na iya kawo ma ijtihadin wani malami. Wala tadkhulu fi mawdu'i kitabina hadha, duk abin da yake cikin sharhi na ƙasa to baya cikin asalin gundarin littafi na din. Littafin shine abin da ke sama, abin da ke ƙasa menene? Sharhi ne. Kaga wannan zai saka gane wani abu. Yanzu in ka zo ka ɗauki wata magana da Albani yayi a nan ƙasa a cikin sharhi, sai ka zo kai mana faɗakarwa a kai, kuma kake so ka ce Albani ya faɗa, sai ka ce a me? A wani littafi? Idan ka ce a sifatu salatin nabi ka yi kuskure, sai dai ka ce a hashiya na sifatu salatin nabi, a ta'aliki na sifatu salatin nabi, a ƙarin bayani na sifatu salatin nabi, to ka yi daidai. Yesu da dama waɗansu sukan yi kuskuren ciro magana, sai su ɗauki littafi wanda ya yi shi daban, ƙila ya mutu da shekara 400, wani ya zo ya yi masa sharhi ko ya yi masa tahqiqi ko ya yi takharij na ahadis ɗinsa, sai ya waɗansu ta'aliki da ƙarin bayani nashi ba na asalin mai littafin ba, sai ce wani ya faɗa a cikin littafinsa bayan ba maganarsa ba ce, maganar mai ƙarin bayani ce. A nan in wanda ya san ka'idar ilimi ya sani sai kare ta kai ce ƙarya kake, kawo min littafin nashi in gani. Sai a ɗauko da kasa ka kasa ya ce to ka ƙarya kai masa, shi a littafin sa na sama bai yi wannan bayanin ba. Ko alal kalli ce to kaga ka jahilce yadda za ka gane bambanci tsakanin gundarin littafi da ƙarin bayani. Da haka Albani ya ce abin da zai karɓi sunan sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam min at-takbir ila taslimi shine me? Kashin sama. Amma kashin kasa ba wannan sunan zai karɓa ba, sai dai ya karɓi sunan sharhi ko ƙarin bayani. Da haka abin da ya kawo a ciki bai bi sharaɗin abin da ya kawo a sama ba. A sama ba abin da zai kawo sai hadisi sahihi, a ƙasa kuma zai iya kawo ijtihadin malamai wanda ba hadisi ba ne ba. Kun fahimci wannan da kyau? Madalla. Wato kaga mukaddimar kowane littafi tana da fa'ida, kowane littafi tana da fa'ida. Shi yasa Bakar Abu Zaid, Bakar Abdullah Abu Zaid yake ba da shawara ga ɗalibin ilimi, ya ce idan ka je kasuwar Kurmi, nan ni ne ce kasuwar Kurmi dan shi bai san to makila, idan ka je kasuwar Kurmi ka sayo littafi ko kantin sayo da littafi ka sayo littafi, kafin ka sa shi cikin labirari ɗinka ka yi ƙoƙari duk ragwancinka ka karanta muƙaddimar littafin, ka karanta faharis ɗinsa. Muƙaddima za ka san mai littafin me yasa ya wallafa, wani salo ya bi wajen wallafa, wani ka'idoji zai baka, saboda akwai littafin da ba za ka fahimce shi ba sai ka karanta me muƙaddima. Faharis shine wato inda ake bayanin ababen da ke cikin littafin. Waɗansu sukan sa shi a shafin farko, waɗansu sukan sa a shafin ƙarshe. Amfanin wannan ka bi su, babi na kaza, fasali na kaza, zai magana akan kaza, magana akan kaza. Dole idan ka bi sai kaga wata matsala da kake kishiro ka san me yake akai, sai ka ja tansir akai, sai ka ja tansir, sai ka ja tansir. Allah kalli kowanne matsalan ka karanta ka ajiye, wata rana da abu ya taso ma kana da me?
Reference zaka bayar. Amma in ka kuskura ka so littafi ka sotsa shi cikin jerin gwanin littattafanka, sai a maka fatawa tana cikin littafin baka sani ba. Ka zama kal'isi fil baida'i yaktuluha zama wal ma'u fawqa zuhuriha mahmulu, tamfar raƙumi a cikin sahara, kishin ruwa na nema ta kashe shi, ga salkar ruwa a gadon bayansa, bai san yadda zai da ita ba, zai mutu da kishirwa. To haka ne ga littafi ka ajiye an yi fatawa baka sani ba saboda baka lalle ka ba. Walamma kana tabu alkitabi min tarayhi mimma la yatayassaru lana alqiyam bihi li asbabin qahiratin, faqad ra'ayna an natba ash-shatr al-awwal minhu mustaqillan an al-akhar insha Allah ta'ala. Malati to yayin da littafin ya zanto in buga shi da dukkan ɓangarorinsa guda biyu, kashin farko da na biyu, in buga shi a matsayin littafi guda, abu ne da zai zanto akwai wahala ƙwarai da gaske saboda waɗansu sabubba wanda suka fi ƙarfi na. Faqad ra'ayna an natba ash-shatr al-awwal, dan haka ra'ayina shine in buga littafin ɓangaren sa na saman banda na ƙasa, mustaqillan an al-akhar, in raba shi da ɗayan insha Allah in Allah yarda. Wa sammaituhu, na rada masa suna sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam min at-takbir ila at-taslim ka annaka taraha. Kaga wancan sharhin asali yanzu babu shi, kawai sai dan kaɗan ne ya gutsuro mana daga ciki, amma yana can wani littafi ne duniya daban mai zaman kanta. Kun gane ko? Wa an yanfa bihi ikhwani almu'minin innahu sami'un mujib. To wannan sababin littafi kenan, sababin da yasa ya wallafa wannan littafi. Yace as'alullah ta'ala an yaj'alahu khalisan liwajhil karim, ina roƙon Allah ya sanya littafin ya zanto keɓantacce domin sa ne shi kadai dan ya bani sakamako. Wa an yanfa bihi ikhwani almu'minin, ina roƙon Allah littafin ya zanto ya amfani yan uwana mummunai. Innahu sami'un mujib, lalle shi Allah ta'ala sami'un mai ji ne, mujibun kuma mai ansa addu'ar wanda ya roƙe shi ne. To ina ganin saboda lokaci, ko da yake da akwai sauran minti 5 gwargwadon yadda lokaci ya kama, to amma dai minti 5 ba zai ishe mu kila yawancin shafin ba, sai mu dakata a nan gurin. Abinda muka faɗa ne dai Allah shi ba mu lada, kai wannan ku kusur Allah shi mana. Ku yi haƙuri ko da mun tsawaita a cikin muqaddima, idan kuka fahimci muqaddimar littafi sauran ka iya fahimta ko kai kaɗai ne, jagora kawai zai maka. In baka fahimci muqaddimar littafi ba za ka iya fahimta littafi ba. Dan haka idan muka zo cikin littafin za ku ga karatun na tafiya sama da bayanin da ke cikin muqaddima insha Allah ta'ala. Wassalamu.